To, barkanmu da shigowa kai tsaye cikin shirin na sharhin manyan labaran Afirka. Kuma a yau, kamar yadda muka saba, za mu taɓo batutuwan da suka shafi dambarwa a jamhuriyar Nijar tun bayan da ƙasar ta fara ɗaukar matakin raba gari da uwar gijiyarta Faransa, har ma aka kawo matakin da a yanzu ta fara shirye-shirye raba alaƙa ta soji da ƙasar Amurka. To, kada dai ku manta da danna mana subscribe da kuma taɓa ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen da muke wallafawa. Kuma kai tsaye, kamar yadda muka saba, muna tare da masu sharhi a shirin. To, sai dai a yau za mu fara ne da batun da ya shafi wani mai sharhi daga jamhuriyar Nijar amma mazaunin Amurka, wanda ya bayyana mana ra'ayin shi kan wannan dambarwa. Kuma bari mu je ga yadda tattaunawa tamu ta kasance a saƙon da ya aike mana ta manhajar WhatsApp.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da yau. To, da farko dai sunana Ismail daga nan Amurka. To, ina son yi tsokaci dangane da yarjejeniyar soji da mahukuntan Nijar suka yi, suka soke da sojojin Amurka. Abu na farko dai, wagga yarjejeniya tun farko ba akan ka'ida aka yi ta ba. Bayan wannan kuma, mu ga ganin mu ba mu ga unhwanin wannan zaman Amurka a nan Agadez, tunda tun lokacin da suka yi wajen shekara 12 har yau ba su taɓa kawo wani sakamako ba dangane da rahoto ko su taimaki sojojin Nijar na ganin 'yan ta'adda. In kuka diba dushen da gare su shine mafi girma daga nan Afirka. Kaman a ce base inda gare su shine babban base na Afirka wanda su Amurkawa suka da can. To, duk da base insu da drone insu, ta'addanci kaman ga lokacin da masu suka zo ta'addanci ƙaruwa kawai ne ya yi, ba maimakon ya rage ba. To, mutum ya zo gidanka ya ce yana taimaka ma, kuma abin da dalilin da ya sa ya zo abun ƙaruwa kawai yake, ba mu ga unhwanin shi ba. Na ji waɗansu mutane suna cewa kaman matsalolin da mahukuntan Nijar ko Nijar za ta fuskanta bayan wucewar sojojin Amurka. No, mu gare mu ba mu ga kaman wani matsaloli ba, ko a ce za su yanke tallafin da suke ba mahukuntan Nijar na wajen horasa sojojinsu. Yanzu kuka ɗauka tun lokacin da aka yi juyin mulki, aka yi ma Mohamed Bazoum juyin mulki, Amurka su ne mutane na farko wanda suka ce sun janye tallafinsu da suke ba Nijar. To, tsawon wata 8 sun janye tallafinsu, kuma har yanzu hukumar CNSP su suna har yanzu suna ba ma'aikatansu albashi yadda ya kamata. Ba a taɓa ji ba tsawon wata 8 inga a ce gashi nan wani sector kaman like wani fanni ya je yajin aiki saboda ba a yi biya ba ko ba a yi kaza ba. Kuma in kuka ɗauka Nijar, 'yan siyasa kawai ne suka hallakar da ita. Ga arziki, arzikin da ya kamata a ce yana iya wadatar kowa da kowa a yi aiki da shi, to ba a nan ga aiki da shi yanda ya kamata. Wallahi ko yau suka janye tallafin su, suka janye komi da komi nasu, wallahi Nijar za ta iya zama normal, za ta iya zama ƙasa wadda ake cewa abun a zo a gani ne. Sai dai kawai volonté politique ne babu, kaman babu like me ake ce ma abin ga, babu hangen nesa, babu nazari, sai dai a zo mutum guda ya saci miliyar kaza, mutum guda ya yi kaza, mutum guda ya yi kaza. Shine. Kuma Amurka ba wani abu ne ba ta so ba. Alaƙar Nijar da Rasha shine ba ta so ta gani. Dan shine duka take nan kawo wannan cece-kuce. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To, barkanmu da dawowa kai tsaye, kuma muna tare da masu sharhin kamar yadda na ambata a yau. Bayan ɗaukar wannan sharhi, ga babban mai sharhin mu wanda yana guda daga cikin masu bada gudunmawa. Ka ji abin da ya faɗa, kusan zaka ji batutuwan nashi suna da ƙanshin gaskiya, domin zaka iya cewa ƙasar Amurka ana ta zargin cewa tun bayan dawowar da suka buɗe wannan sansani, ayyukan ta'addanci a Nijar da wasu sassa na nahiyar Afirka kamar ba su ragu ba, ƙaruwa suka yi. Kamar me zaka ce dangane da wannan bayanai nashi da ma kuma ƙarin bayani?
To, za ka iya cewa kusan wasu abubuwa da shi ya faɗa kusan ma yawancinsu gaba ɗayansu gaskiya ne, kuma ya yi daidai wajen cewa ita Amurka abin da ba ta so ita ce alaƙa tsakanin ƙasar Rasha da kuma jamhuriyar Nijar. A batu da yi na ƙaruwar ayyukan ta'addanci a yankin Sahel baki ɗaya, wannan abu ne tabbatacce.
Kuma kowa ma zai iya tabbatar da haka, duk inda Amurka take yawanci ana iya samun irin wannan. Kamar idan zaka iya tunawa a sharhinmu na baya, mun yi batun cewa ana zargin Amurkan tana da wani sansani a ɓoye a wajejen su Sokoto ɗin nan, shi ma kuma duba yadda irin ayyukan ta'addanci suka yi kamari a wannan yanki da har yanzu ba za a iya ce maka takamaimai ga wanda ya san dalilin da ya sa waɗannan abubuwa suke ci gaba da faruwa ba. Duk da akwai zarge-zarge da ba a tabbatar da su ba na ganin jirage, na ganin cewa 'yan ta'addan wasu na cewa ana taimako musu daga wasu kayayyaki daga jirage daga sama, duk dai wannan ba za a iya tabbatarwa ba, amma dai abu ne da za mu iya cewa wasu suna zargin cewa akwai hannun Amurka a gurin. To mu dawo batun da yake yi na cewa batun tattalin arziki, shine batun cewa babu abin da ya tsaya a wannan gwamnati, duk da cewa waɗannan ƙasashe, musamman ma ƙasar Amurka da sauran ƙasashen Turai, sun daina ba da gudunmuwarsu ga ita jamhuriyar Nijar. To a nan ne nake da ɗan gyara kaɗan, tunda dai idan za ka iya tunawa tun lokacin da su waɗannan ƙasashe suka dakatar da ba da taimakonsu kusan ga jamhuriyar Nijar, kusan shi kansa idan za ka iya tunowa a watan Yulin shekarar ta gabata 2023, tattalin arziki, wato kasafin kuɗi na ita kanta jamhuriyar Nijar ɗin, sai da aka zauna aka sake masa duba, inda ita gwamnatin mulkin soja ta zabtare shi da kusan kashi 40, daga kusan dala biliyan 5 da wani abu aka dawo da shi dawo dala biliyan 2, kusan dala biliyan 3 kenan.
Ga jamhuriyar Nijar. Sai da aka zabtare shi kenan.
Wannan kuma ya biyo bayan ƙarancin kuɗi da gwamnatin ta fuskanta saboda waɗancan hanyoyi na samun kuɗi
Da kuma takunkumai na ECOWAS da sauransu.
da takunkumai na ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ECOWAS da sauransu, da rufe kan iyakoki da ƙasashen ECOWAS suka yi, duka ya sa ƙasar ta shiga matsi na tattalin arziki wanda ya sa dole aka rage. Wataƙila za mu iya cewa ƙasar bata gaza wajen biyan albashi kamar yadda ya faɗa, gaskiya ne, amma wasu daga cikin manya-manyan ayyuka duka sun dakata. Ko da batun gina wannan babban madatsar ruwa da ake tunanin za ta ba da wutar lantarki wa ƙasar gabaki ɗaya, wacce ƙasar China take jagoranta, shi ma wannan aiki ya dakata saboda kusan wannan aiki ya dogara ne kacokan kan tallafin da ƙasashen yamma suke bayarwa.
Amma kamar in ka lura bayanan kamar suna nuna cewar al'umma a nahiyar Afirka suna ta nuna laruwa da ƙasashen yamma na Turawa. Ana ganin lokaci yayi da ya kamata a ce ƙasashe irin su jamhuriyar Nijar da Najeriya da sauran sun tsaya da ƙafarsu. Ba ka ganin Nijar ta cancanci yabo da ta zara ido ta fara ƙulla alaƙa da wasu ƙasashe wurin ganin cewar ta ci gashin kanta, ta fita daga wato hannun Turawa, duk da dai a iya cewa kamar an fita daga hannun Amurka ne ko kuma Faransa, an kuma koma hannun Rasha, kamar an gudu ba tsira ba ne ba?
Eh, abu ne mai kyau kuma ya kamata a ce ƙasashen Afirka sun fara wannan tunani kamar yadda ka faɗa tuntuni. To amma abu ne ba na gaggawa ba, kuma abu ne ba na ƙasa guda ɗaya ba. Ƙasashe suna buƙatar haɗin kai. Lokacin da za a ƙirƙiri ƙungiyar tarayyar Turai, sai da aka yi ta tattaunawa tsawon shekaru tsakanin ƙasashe kafin a ƙirƙiri ƙungiyar tarayyar Turai. Ba kuma ƙasa guda ɗaya ba ce ta yi tsalle ta ce shikenan ni na fita daga cikin ƙungiyar tarayyar Turai, a'a. Sai da ƙasashe suka tattaru, hasali ma aka kai matsayin da ita ƙasar da ake ganin tana ɗaya daga cikin mafi girma, mafi faɗa a ji, wato ƙasar Ingila kenan, da ba ta goyon bayan abin, aka ce to za ki iya warewa. Ka gane, ki je ki ci gashin kanki, wanda a haka ake yanzu ta riga ta fita daga ciki. Amma ba wata ƙasa a farko ko lokacin da ake tattauna da ta yi irin abin da jamhuriyar Nijar ta yi. Kana buƙatar 'yan uwanka, kana buƙatar abokan arziki, kana buƙatar maƙota. Saboda haka dole ne idan wani abu da zai shafe ka, zai shafi 'yan uwanka.
Kamar zai shafi yanki.
Yau zai shafi yanki, kuna buƙatar juna. Kamar shi kuɗi da na saifa da su waɗannan ƙasashe suke kashewa, ake magana cewa suna tunanin su canja. Ka gane? Saifa a halin yanzu, kamar magana da muke cewa, darajar ta tafi darajar naira saboda yadda da naira take karyewa. Ka gane? To amma duk lokacin da wata ƙasa ɗaya kamar ita jamhuriyar Nijar ta ce ni na fita daga saifa zan yi kuɗi na na kaina, ina tabbatar maka da wuya kuɗin ya kai darajar naira. In ma ya kai to ba zai wuce ba. Saboda haɗaka tana sawa, me ake cewa,
Sarkin yawa ya fi sarkin.
sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Idan kuka haɗa ƙarfin ku guri guda, ka san babu yadda za a yi a iya lanƙwasa ku sai an yi jan ido. To saboda haka amfanin abin da jamhuriyar Nijar ta yi mai kyau ne. Mai kyau ne kuma ta nuna sauran ƙasashen Afirka hanya, amma ya kamata ta yi shi a hankali, sannan ta nemi goyon bayan maƙotanta, ba ta yi rigima da su ba. Kar ta rikici da kuɗin.
Kamar ana ganin tana ta rikici ko kuma tana ta jan kafa wurin dawo da kyakkyawar alaƙa tsakaninta da Najeriya.
Eh, wato kamar zafin kan da su sojojin suke nunawa, ka gane, yayi yawa saboda Najeriya da Nijar ƙasa ɗaya ce tun kafin zuwan Turawan mulkin mallaka. Alaƙa kamar yadda muka faɗa a baya ta addini da ta ƙabila, ka gane, duka Ta haɗa mu guri guda. Saboda haka ya kamata a ce Nijar ta nemi goyon bayan Najeriya ma a matakin farko akan duk wata abu, duk wata manufa da za ta bullo da ita, saboda Najeriya tana da tasiri, akwai auratayya, mutane ne da suka zama ɗaya. Za ka ga mutane a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, jihar Kano, Kaduna, waɗanda sun riga sun zama 'yan Najeriya kuma asalinsu 'yan Nijar ne. Za ka ga ina ganin kamar 'yan Nijar ɗin da suke Najeriya a halin yanzu ma sun fi 'yan Nijar ɗin da suke Nijar a halin yanzu yawa. Idan za a yi bincike na ɗaya bayan ɗaya.
In za a bi tarihi, za ga akwai wanda za ga da ka bi mahaifin shi, kakan shi, za ga da 'yan Nijar ne.
Babu shakka, babu shakka akwai wayannan suna nan, sai dai ka ce musu miliyoyi.
Wannan yana nuna cewar babu wannan damar zage-zagen nan ko neman cin zarafi da ake samu daga wasu 'yan Nijar. Za ga suna ta zagin 'yan Najeriya, suna nuna aibi, kamar kana ganin ya kamata su sauko daga wannan zafin kan da kamar ake ganin sojojin juyin mulki ne suke tunzura su.
Ai wai garin su nuna wai kishin ƙasa ne, ka gane? Kishin ƙasa yana da kyau, kishin ƙasa kuma ba laifi bane, amma ana zarta, ana wuce gona da iri wajen.
Kamar za ga yadda 'yan Nijar suke yi kamar ya sha bamban da 'yan Najeriya. Ka duba yadda 'yan Najeriya suka yi ta kiraye kirayen ECOWAS ta cire wa Nijar takunkumi, ana nuna ana kishin 'yan Nijar, amma su kamar ba su ga wannan ba da tarika da aka yi ta haɗawa, hatta kafafen yaɗa labarai a nan Najeriya sun ta haɗa tarika suna ta kiraye kiraye domin a janye wa jamhuriyar Nijar takunkumi. Ana ma yin kamar a iya cewa kira ga shugaba Bola Tinubu da kakkausar murya cewar 'yan Nijar fa 'yan uwanmu ne, dole a cire musu takunkuman da aka gaba.
Wato shine wannan abin da ka faɗa shine dalilin da ya sa wasu ma daga cikin arewacin Najeriya suke ganin cewa kamar su mutanen Nijar ba su damu da su ba, su ne suka damu da su. Ka gane?
Kamar 'yan Najeriya sun fi damuwa da 'yan Nijar.
Kamar 'yan Najeriya sun fi damuwa da ba 'yan Najeriya sun fi damuwa da kar wani abu ya samu 'yan Nijar, amma 'yan Najeriya ba su damu ba ko menene ya samu Najeriya. Wasu haka suke gani. Saboda me? Saboda irin yadda ake treating ɗinsu, ka gane, ko ta hanyar shafukan sada zumunta ko ma akan iyakoki lokacin da suka je tsallakawa.
Ka duba rahotannin da ake samu da irin jami'ai na jamhuriyar Nijar da aka yi juyin mulkin nan suke cizguna wa 'yan Nijar da direbobi, 'yan Najeriya da direbobi suna cin zarafin su, ko su sauke ɗan Najeriya in zai shiga Nijar su karɓe mishi, su ci tare shi kuma su hana shigowa.
To ka san ko da ko shigowa ita jamhuriyar ne, ka shigo Najeriya ka shigo kenan. Najeriya ka shigo babu wanda zai bi ka kan titi ya ce kawo wani kuɗi a nan. Ba a yi, ni ban taɓa ganin an yi ba ko ban ji labari an yi ba. Amma saɓanin jamhuriyar Nijar, idan ka je guri kaza sai ka biya kuɗi, in kai kwana kaza ka takarda kaza ta daina aiki sai ka biya kuɗi. A Najeriya duk ba san irin wannan ba. Najeriya kamar za ka ce freeland ne, kowa ya zo ya yawansa kawai ya tafi. Wataƙila wannan ma yana dangantaka da yawan rashin tsaro da muke da shi. Amma abin da nake so in ce maka shine shi wannan abin na wannan kishin ƙasar da ake gani akwai shi in particular ya samo asali ne tun lokacin da Faransa ta kama ƙasar. Wato tarbiyya ce ta Faransa da tarbiyya ta Ingila. Tarbiyya ta Faransa duk abin da ta kama riƙe shi take ƙaƙam. Saboda haka ta nuna musu ƙoƙarinta a wancan lokaci na nuna musu cewa yanzu su sun zama wasu 'yan lelanta, komai nasu daga wajenta, komai daga wajenta yake fitowa. Saboda haka ta riƙe su, wannan ya taɓa musu al'adunsu, ya taɓa musu addininsu, ka gane, ya taɓa musu yadda suke kallon ƙasa da kishin ƙasa. Saɓanin Ingila, da ita in Ingila ta riƙe ka za ta sake ka.
Ka je ka ci gashin
Ka je ka ci gashin kanka, duk abin da za ka yi, in kana da shi kai ka sani, in baka da shi kai ka sani, ka yi wa kanka.
To muna godiya sosai Malam Ismail da ya bamu gudunmawa daga can ƙasar Amurka. Da fatan za a ci gaba da bibiyar mu a wannan kafa ta Africa Hausa News. Kuma kada ku sha'afa kuna aiko da saƙonku na ra'ayoyi a +234 9028 319104. Sannan kuma za ku iya shiga kai tsaye cikin group na WhatsApp domin samun ƙarin bayani. To muna godiya da fatan za ku danna mana subscribe da kuma taɓa ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu akai-akai. Sai mun ji daga gare ku.